Gina mafarki akan cimma muradi shine fatan kowace zuciyar da ke rayuwa a cikin ɗan adam. Tabbas rayuwar masoya na gaskiya ita ce ake dangantawa da amintacciyar soyayya. Alfaharin kowace zuciya shine samun gamsuwar farin ciki daga wajen masoyinta. Kowace nasara a kan so tana samuwa ne ga masoyan da suka yi jimiri wajen ƙarfafa son muradansu. Adadin yawaitar mafarkan masoya shine fatan cimma muradinsu a koda yaushe. Hakika masoya suna fara mafarkansu ne daga lokacin da daidaiton ra'ayi ya yi kusanci da alaƙar zukatansu. Babu shakka kowace nau'in zuciya soyayya ce ke tattare da ragamar farin cikinta. A duk lokacin da shauki ya riski zuciya, yanayi biyu ne ke farmakarta, farin ciki ko bakin ciki. Idan so yi wa zuciya sasari, yakan dasa bishiyar kewa mai matuƙar yaɗo a tsakanin zukata biyu. Misali, ko da masoya sun nisanta da juna da tazara mai yawa, za su yi kewar juna gami da fargabar ƙauracewar so. Amma sanadin martaban muradi za su kasance masu matuƙar kusanci da juna tamkar babu tazara a tsakaninsu. Matuƙar masoya za su ƙawata duniyar so da ƙyalƙyali irin na zinare, zuciyoyinsu a kodayaushe haske ne zai ta bayyana. A yayin da so ke addabar zuciya da raɗaɗi da ƙuna, alama ce ake alaƙantawa zuciya ta harbu da cutar so. In dai akasin zanen ƙaddarar masoya ta yi hannun riga da mararinsu, wajibi ne cutar so ya tasiranci zukatansu na har abada. Domin ita soyayya gamo ce makasudin haɗuwar jinin halittu biyu. Halitta ce da Allah Subhanahu wata'ala yake halitta a zukatan bayi daga farkon rayuwa zuwa mutuwa. Babu wata zuciya da farin ciki zai riske ta face ta hanyar soyayya. Soyayya ce ginshiƙin samuwar daddaɗar yanayi a rayuwar kowane halitta. In har soyayya ta samu kulawa daga ɓangarori biyu, takan yi silan ƙulluwar dangantakar masoya na har abada. Nasabar tsantsan alaƙar da ke tsakaninsu zai sa su na ji kamar dama an halicce su ne domin su rayu a ƙarƙashin bishiya ɗaya. Gundarin rayuwar soyayya ta gaskiya ita ce ke da rinjaye a mizanin misalan jin daɗin duniya. Kin farmaki zuciyata a ranar farko da na fara ganin ki a duniya. Ƙaruwan bugun zuciya gami da ɗimaucewa sun dusashe dukkan sassan ƙwaƙwalwata. Ƙarfin gudanar jinin jikina ya ruɓanya zuwa kowane sashen jijiyoyin jikina. Nan take na tunkaro gare ki da zumman neman iso zuwa fadar zuciyarki. Na sani cewa da kowane taku ina ƙara samun kusanci ne zuwa gare ki. Tako uku ne tazarar da suka rage na iso gare ki, sammatar fargaba ta sarƙaƙe ni. Babu jinkirtawa na saurari zuciyata ta labarta min saƙon da zan isar zuwa gare ki. Umarnin zuciyata ce na isar miki da saƙonnin da kunnuwanki za su yi marhaban da sauraron su. Amincin Allah ya tabbata a gare ki, sarauniyar kyau a birnin masoya. Ke ce Zara, tauraron da ke disashe hasken taurari a sararin samaniya. Duk macen da ke takama da kyau, matuƙar ta yi arba da ke za ta ga tankar ke tarko duniya. Kin yi kwarjini a gare ni da ba zan iya misalta kyakkyawar fuskar ki ba. Amma ni dai a ganina, ko da a ƙasar Indiyawa kujerar sarauniyar kyau ke za su mallakawa. Duba da yanayin kyakkyawar siffar ki ne ya tabbatar min da cewa miliyoyin zuciyoyi ne ke mararin kusanci da hasken da ke haskaka farfajiyar duniyar ki. Amma ki sani, farmakin da kika kawo zuciyata da kifiyar lu'ulu kika harbe ta. Kin yi wa zuciyata raunin da ke yunƙurin jefa ni dogon jinya. Kunci marasa adadi zai kusance ni idan har bana tare da ke. Duk da cewa fifikon da ke tsakanina da ke tamkar na sarauniya ne da kuma bawa. Amma ina roƙonki kada ki bari yunwar soyayyarki da ke addabar zuciyata ta yi sanadiyar mutuwata. Ni dai buƙata ta a gare ki, ki kawo min ɗauki na ciyar da ruhina da ƙololuwar soyayyarki. Sakamakon akalar soyayyarki ce ta janyo ragamar zuciyata zuwa gare ki. Faharin gwarazan yaƙi ne su yi nasara a fagen daga kuma su ribance waɗanda suka farmaka. Idan zan misalta matsayina a gare ki a yanzu, tankar farmaki ya kai fagen daga kika ribace ni. Sabili da haka zan yi bauta tukuru a masarautar zuciyarki. Hatta iskar numfashi zan so a ce sai kin shaƙa kin fitar kafin na shaƙi wanda kika fitar. Matuƙar shauki da murmushi za su kasance tare da ke, babu shakka zuciyata farin ciki ne zai zama ɗanɗanonta na har abada. Zan ƙawata duniyar soyayyarmu da ƙyalƙyalin lu'ulu da na zinare. Zan tarbi hawayen idanunki da tafin hannuna a duk lokacin da suka yi yunƙurin zubowa a ƙasa. A zahirin gaskiya, ko da ruhina kike buƙata, zan iya mallaka miki. Ni dai burina a yanzu, ki buɗe kyawawan leɓɓanki masu kamanceceniya da buɗaɗɗun fure, ki ce kin amince da ni. Ma'ana, ki amsa kina sona. Daga naku Abdul Nams.